Abubuwa wanda za mu zo mu yi, sai mun san su kafin nan mu zo mu fara electronic. In baka san su ba, ba za ka iya gane electronic ba. Solar and inverter installation a takardarmu na duniyar kwamfuta. Abubuwan da da fari muka bari, muka ce dole ka san irin wannan. Mun ce bayan mun gama solar, yanzu za mu fara electronic. Karatun da kuma yanzu zan yi nan, da shi zan mana handout, ma'ana da shi zan mana irin wannan takardar. Duk abin da zan yi yanzu, kamar yadda hankali, da shi zan ɗauka in gina, in rubuta takardar da ya shafi electronic. Tun a yanzu in ka ɗauka ya maka amfani, in baka ɗauka ba a gare ka. Muna da wasu abubuwa muka ce a nan, muka ce baƙin kalmomi wanda ya kamata ma'ana ka san ma'anansu da Hausa kuma ka san su, domin a electronic za mu zo mu fara amfani da su. Daga ciki akwai number one, muka ce akwai voltage. Za ka ji ana cewa voltage, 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 da Larabci a ce joule. Number two, muna da amp. Amp za a takaita, wataran kuma za ka ga kawai A za a ajiye, shine ma'ana amp. In an ajiye A, amp, asalinsa menene? Ampere, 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 ampere. Sannan muna da number three, muna da watt, watt, watt. Shi ma menene? Wattage, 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 amma za a sa watt. Za ka ga tambarinsa an takaita maka kawai W. A cikin kayan wuta in ka ga W ana nufin watt, in ka ga A ana nufin amp, in ka ga nan kuma yawa, in ka ga V a nan wajen, V ana nufin menene? Voltage. V ana nufin voltage. Za ka ga wannan shine tambarinsu da za a dinga amfani, ba za a rubuta masu gaba ɗaya ba. Sannan muna da number four, muna da positive. Muna da positive. Za ka ji a ce ma ka sa positive ko negative. Na biyar muna da negative. Positive da kuma negative. Na shida muna da, za ka ji ana cewa parallel. Za ka ji ana cewa parallel, parallel. Sannan kuma akwai series. Sannan akwai solar cell. Mun riga mun yi bayaninsa, wannan ba sai mun faɗa ba, sai dai za ka ji cell shi da kansa ɗin. Cell za mu dinga amfani a cikin kayan electronic, mu dinga cewa cell, cell. Wannan zai zama na shida, wannan ya zama na bakwai, wannan ya zama na takwas. Sannan bari mu ƙara abin da babu a nan, akwai power. Sannan kuma bari mu cika kawai ya zama 10. Akwai pH ko kuma HP. Wa'annan muna buƙatan su tun da mun ce za mu zo mu yi electronic. Nan gaba za mu ɗauki kowane sati, Asabar da Ladi, mun yi alkawari dama za mu dinga yin a sati-sati, mu mayar da shi bidiyo don mu ɗaura a YouTube. Duk wanda bai samu darasin nan ba, ko nan gaba ka gama makaranta ka fita kana kwaɗayin ka ci gaba da irin wannan karatun, ba dama ka zo, matuƙar kana so. Idan muka yi irin wannan bidiyon akwai a cikin kwamfuta ko a tura ma a memory ko Ko kuma duk abin da muka yi za mu dinga ɗaura YouTube. Muka ce nan gaba idan ka je ka shiga, kamar yadda ake shiga makaranta, za ka hau kan YouTube sai ka yi mai subscribing da ake faɗa. Duk abin da muka yi kowane sati sai ka ga in kana da waya ko kana da kwamfuta zai dinga zuwa ma. Duk lokacin da ka hau kan YouTube ka rubuta Shawakat Kwamfuta, Shawakat Kwamfuta, muka ce shine menene sunan makarantar na kan YouTube. In dai ka rubuta Shawakat Kwamfuta, za ka ga bajinmu na wannan dodon kwamfuta ɗin nan. Daga ka kalle sa ka san namu ake nufi. Ba mamaki ka ga wani Shawakat da su irin wannan sunan kala da yawa, amma daga ka kalli tambarinmu na bajinmu na jikin kwamfuta ko na Duniyar Kwamfuta, ka san namu ne. Kana shiga akwai inda aka rubuta subscribe, ma'ana kai ma ka shiga. Ma'anar subscribe shine ka shiga makarantan, ka yi rajista, ka haɗu da mu. Sannan kuma a YouTube kullum za a ce ka danna kararrawa. Duk wannan bidiyon na yi, na riga na tura wasu. Ka danna kararrawan sanarwa, za ka ga wani kararrawa. In ka danna, ma'ana ka sanar da ni cewa ni ma na shiga makarantar nan, kuma ina so nan gaba duk abin da kai ya shafi solar ko electronic ko kwamfuta, ni ma ka tura min. Ina shiga zan ga cewa eh, ga wanda suka yi subscribing. Ranar Lahadi muka ce ko Asabar muna yin irin wannan bidiyon, zan yi recording ina ɗaurawa. Sai ka ji in dai har wayanka babban waya ne ko kuma kwamfuta ne, in dai akwai data ka shiga intanet, sai ka ji yanzu da zan cire, ko da yake ana recording yanzu, za ka ga nan da minti 5 sai ka ga an tura min wani abu. Muna da makarantu da yawa akan intanet da muka shiga, ba za ka yi minti 10 ba za ka ga an tura ma. Na Larabci ne, na Turanci ne, a ƙasan nan ne, a wani ƙasa ne, sai ka ga ana tura ma abubuwa. Ina zaune za ku ga ko karatu muke faɗa muku, an jima kaɗan mutum zai cire waya, ba mamaki ka kalli wani alama an tura wani abu, kana gani in abin ya yi maka sai ka ɗauka ka yi amfani, in bai yi maka ba fa sai ka nuna cewa wannan abin dama ka iya. Yanzu ba mamaki kafin nan da a kira la'asar, in na duba zan kalli makarantun da na yi subscribing sun kai ba iyaka, ni da kaina ban san adadinsu ba. Kowanne zai iya tura min, wani zai tura min abin da ya shafi electronic, wani zai tura min abin solar, wani ya tura min kwamfuta, wani ya tura min wa'azi haka, wani ya tura min karatu. Duk abin da dai na shiga na ɓangaren sai ya shiga. In ina da data, dama ba ma rabuwa da data. In dai ka ce za ka nemi ilimi, ba za ka rabu da kashe kuɗi ba. Data in kana da hali za ka sayi na 500, na 1000, wani ma har na naira 100 zai saya ko da kaɗan ne. Idan ka saya ba, za ka yi sati, za ka yi wata kana karatu akan intanet, ba sai ka je makaranta ba. Karatun da za ka yi ka samu a makaranta ba za a baka ba, domin makaranta ne na ƙarya. Yawanci makarantar da yanzu muke makaranta ne na me? Na kawai neman takarda. In ka je, za ka je ba mamaki har ka gama sakandaren ka fita ba za a sa ma wannan abin a kanka ba. Amma in akan YouTube ɗin ne fa, kamar yadda muke faɗa, hankalinka a kwance za ka yi karatu kuma ka fahimci abin. Na farko muka ce voltage. Voltage wannan duk yawanci sunan mutane ne. Turawa na da da ake ce musu Girkawa, ko kuma Turawa na Faransa, ko kuma na Germany, sunansu ne sai su ɗauka su yi hikima su sa sunan abin. Voltage, ampere, wattage da sauransu duka za su sa har yanzu, ma'ana wanda suka ƙirƙiri abin sai su sa sunansu, sai ya zama yana bin su. In ka ji an ce voltage, voltage, sai ka ga an sa maka V. V ɗin nan shine tambarin voltage. Me voltage muka ce da Hausa a nan? Sai muka ce ƙarfin aiki. Da Larabci ana kiransa juhud, ƙarfin aiki. Menene amp? Amp takaitawa shi ma a rubuta ma A ko kuma a rubuta ma amp, asalinsa ampere, ampere. To menene shi amp ɗin? Amp kuma shine ƙarfin jurewa, ƙarfin jurewa. Me bambancin su? Yanzu muna da batir, bari za mu kawo batir mu yi misali da shi.
Muka ce bambanci tsakanin ƙarfin jurewa, ƙarfin aiki da ƙarfin jurewa. Gashi yanzu wannan batir ɗin su ne ake cewa lead acid, amma wannan original ne. Wannan gashi zaka ji nauyinsa, in ka ɗauka za ka yi mamakin irin nauyinsa. Daban yake da batir na mota, daban yake da batir irin wanda ka sani. Za ka ga an rubuta masa 12 volt, 12 volt. Kana kallon jikin za ka ga cewa an sa 12, ma'ana 12, sai aka sa V, ma'ana 12 volt. Sai aka sake gaban aka ce 12, sai aka sa A, ma'ana 12 amp. Sannan sai aka sa H, ma'ana amp hour. Akwai amp, akwai amp hour, duk za mu zo mu yi bayani daga baya. To menene ma'anar haka? Wannan batir ɗin ƙarfinsa 12 volt, zai iya tada mota yanzu wannan. To amma ba zai daɗe ba saboda ƙarfin jurewa ɗin. Ƙarfin jurewa, me jurewa? Daɗewan da zai yi, ƙarfin daɗewansa ɗin 12 ne, kaɗan ne. Amma batir ɗin mota shi ma 12 volt ne, ƙarfin jurewansa kuma ya kai 40 ko 80 ko 100 ko 150, amma voltage ba duk ɗaya ne. Kamar mutane biyu ne sa'anni, kowa yana da ƙarfi. Kai da sa'anni guda biyu za ka iya yin faɗa da wane. Da kuka fara faɗa, in ya zama voltage naku ɗaya da shi, za ku fara faɗa ɗin da shi, za ka yi shi shekaransa ba mamaki 30, kai shekaranka 20, za ku daku da shi saboda voltage naku, ƙarfin aikin ku ɗaya ne. Amma in aka daɗe, aka ɗauki minti 10 kuna dakuwa da shi, kai amp naka kaɗan ne, ƙarfin jurewa, sai kai ka kasa yin faɗan, ko ka haƙura ko ka faɗi. Shi kuma amp nasa da yawa, zai daɗe yana faɗa. Kamar batir shi ma haka. Muka ce da za ka ɗauko wannan batir ɗin amp 12, sai in je in jona a jikin mota. Batir ɗin mota misali yana da amp 50, shi ma aka jona, wannan ma zai iya tada mota, wancan ma zai tada mota. Amma wannan in ya tada mota sau ɗaya, sau biyu, ko kuma aka yi wani abu kaɗan, shikenan sai ya gaji, sai ya tsaya. Amma wancan mai 50 ɗin fa sai ya yi ta yi, ya yi ta yi, saboda yana da me? Ƙarfin jurewa. Haka ko kana da waya, za a zo a ce kowane waya in ka duba, kowane irin waya in ka cire batir nasa, za ka ga 3.5 volt ko kuma 3.7 volt za ka ga an rubuta. Amma amp ɗin fa za a ce wani 1000, wani kuma fa amp nasa za a ce 2000, wani fa 3000, wani fa 4000, wani fa 5000. Kamar waya na ɗin nan wanda ake wannan, za ka ga in ka gani sai ka ga 4000. Ma'ana 4000 ɗin nan, in kai naka 1000 ne, sai ka yi caji sau huɗu tukuna. Ni kuma ban yi caji sau ɗaya ba, amma batir ɗin duk ƙarfin su ɗaya ne. Ku ci gaba da surutu. Kamar yadda na faɗa, ga batir na menene? Na waya ƙarami. Za ka ga a jiki za a rubuta maka in ka duba. Sai ka lura ƙanana ne ko ni ba na iya gani mai kyau. Za a ce lithium, zan ba kowa ya gani da hannunsa. An rubuta lithium, ma'ana wannan batir ɗin lithium ion ne. Shine irin batir ɗin da muka faɗa zai daɗe a duniya. Lithium ion, sai aka ce 3.7 volt, 3.7 volt, 3.7 volt. Voltage nasa 3.7, ma'ana voltage nasa, ƙarfin voltage ɗin 3 ne da kuma ɗigo 7. Me ma'anar haka? Huɗu saura uku. Da za a ƙara ɗigo 3 zai zama voltage 4. Yanzu 3.7 volt. Amma amp nasa fa, ƙarfin jurewansa fa, za a rubuta maka 1100, 1100. Ƙarfin jurewansa 1100 amp hour, 1000, 1100 amp hour, 1100. Sai a sa maka amp, kuma an ce maka hour. Za mu zo mu yi bayani akan me amp hour. Yanzu 1100, ƙarfin jurewansa 1100. Sai ka je ka samu wani batir irin wannan exactly, Amma sai kaga an rubuta 2000 amp hour, to ka ɗauki wancan, saboda wancan ƙarfin daɗewansa zai kai kusan biyun wannan. Amma ƙarfin aiki duk ɗaya ne, aikin da suke duk ɗaya ne, amma daɗewan da mai 2000 zai yi, mai 1000 ba zai yi ba, mai 3000 zai yi, mai 2000 ba zai yi ba. Sannan gashi wannan ma lithium ion ne mai cell. Za ku ga ana kiransa 18650, 18650, ga nambansa. Sannan an ce 4.2 volt, 4.2 volt, ƙarfinsa 4.2, ƙarfin aiki. Ƙarfin jurewa kuma ba 3800 milliamp hour. Nan ma menene? Nan amp ne, nan kuma fa milliamp hour. Milliamp 1000 shine amp ɗaya. Milliamp 3800, ma'ana amp 3 da rabi da wani abu, amp 4 saura wani abu, ma'ana amp 4 saura wani abu ɗan kaɗan, saura 200, bai kai amp 4 ba. Yanzu wannan yana da amp ɗaya, ɗaya, ɗaya har uku da rabi da wani abu. Wannan kuma amp ɗaya kacal. Yanzu wannan aikin da zai yi in ka sa waya, duk kuma in ka sa waya za su yi aiki. Inda za ka sa igiya a nan, ka sa igiya a nan, ka jona waya, shikenan wayanka zai aiki. Wannan ma haka. Kawai abin da za ka duba negative da positive, minus da plus. In dai ka sa zai aiki. Wannan sai ya yi aiki so ukun wannan. Sai dai akwai inda kuma wataran 'yan China suke zaluntar mutane, kamar wannan na China ne. Tunda yanzu kai an koya maka yadda za ka yi ka zaɓi batir mai ƙarfi, sai su yi wayo. Yanzu wannan local ne, amma da gangan sai su rubuta 3000. Gashi yanzu an rubuta 3800, amma ƙarya ne. Kawai zalunci ne na 'yan China. Yanzu wannan kaje za ka saye shi naira 500 ake sayarwa a kasuwa, amma original ɗin za ka saye shi 1200 ko 1500. Sai ɗan China tun da an koya ma wannan za ka zaɓi batir, sai ya yi dabara ya rubuta ma kawai a jiki. Kai baka sani ba, kana ɗauka sai ka ce haka ne fa, wannan ya fi daɗe, ashe ƙarya ne. Yanzu in na zo na fara aiki da wannan, sai ka ga wannan ya daɗe ya bar wannan kuma. Me yasa? Saboda local ne wannan, wannan kuma original ne. 'Yan China galibi suna rubuta abu na ƙarya. Tun da yanzu ka ji amp shi ake buƙata ko a waya, sai su ce wannan wayan 5000 ne, ashe ƙarya ne, bai wuce 2000 ba. Kana siya, bayan lokaci kaɗan sai ka ga waya yana ƙarewa da wuri, ashe ƙarya suka yi maka. Kai kuma an faɗa ma gaskiya don baka saba a gidanku ba. Da yanzu zai zo ya ce ma wannan original ne, ga kuma alamansa, ga kuma wutansa na gaskiya, amma naira 1000 ne, zaka ce yayi tsada. Wani sai ya zo ya ce ma gashi nan, ni ma irin naka zan sayar ma 500, sai ka sayi wannan saboda baka da hankali. Amma in kana da hankali, gwara ka sayi wannan. Yanzu original ne wannan, zaka kai shekara 5, 6, 10 kana amfani da shi. Amma da yake local ne, a wancan solan da muke yi na siyo sa, yanzu haka ma in na gama sai dai in ba ku shi ku yi jone-jone da shi, don aikinsa ya ƙare saboda ya mutu ko kuma ƙarfinsa ya ragu. Amma original fa shekara 5, 6, 10 za ka dinga amfani da shi. Amfa bambanci tsakanin kenan voltage. Yanzu ku duba wannan alkaline batir ake ce masa, alkaline kuma ana kiransa bottle cell, kamar bottle yake. Za ka ga kowane ɗaya ƙarfinsa 1.5 volt. Shi da batir na irin na remote ko batir ɗin tocila duk ƙarfinsu ɗaya, amma kuma ka dube sa ƙarami. In ka sa wannan guda biyu, kamar ka sa batir ɗin tocila guda biyu ne. Ko amma daɗewa fa amp ɗin ya fi kuma na tocila. Wannan in ka sa za ka ga a cikin calculator ko a jikin agogo sai ya yi wata da watanni, shekara da shekaru, ƙarfin jurewan yana da yawa. Amma ƙarfin aiki kuma duk ɗaya ne da wannan volt ɗin, duk ɗaya ne da batir ɗin tocila. Amma ƙarfin jurewa fa ya fi na tocila. Shine amfanin volt. In aka ce maka volt, ƙarfin ɗaukan abu ko kuma ƙarfin aiki. In aka ce amp kuma, ƙarfin jurewa da daɗewa. Duk daga baya za mu zo mu yi sa, yau za mu fara ne a gurguje ko gwadawa. Abu na gaba muka ce ga tambarinsa, in ka ga V ɗin nan, gashi mun nuna yanzu. In ka ga V ana nufin volt, in ka ga A a kayan wuta ana nufin amp, in ka ga kuma A H ana nufin amp hour. Me bambancin su? Ko gobe Allah ya kai mu za mu faɗa. Watt ko kuma wattage, za ka ga ga tambarinsa W. In an ce watt shi kuma fa menene watt? Ƙarfin shi kuma, kamar yadda duk da Hausa muka kawo su a nan wajen, ƙarfin wuta. Menene ƙarfin wuta? Yanzu kana so ka ja wuta a gidanku, sai ka zo ka ce min da Allah ina son wuta, bari in ja. Kafin ka ja wutan, in baka son hatsari, in baka son ka kawo matsala, za ka san watt nawa kuke batawa a gidanku, ƙarfin wutan da kuke buƙata.
Yanzu misali ga waya nan an ja wuta ya shiga nan, mu kuma ga wayan da muka ja ya zo fanka. Wanda bai sani ba kawai zai ɗauko waya ya jona ko a fal waya ko a ina ya ja wuta. Sharaɗi ne sai ka san watt. Kowane kayan wuta in ka dubi jikin fankan nan ta sama, za ka ga an rubuta maka misali 50 watt ko 60 watt ko 80 watt. Idan ka je ka duba bayan TV, za ka ga 50 watt ko 80 ko 100. Kowane irin abu in ka duba za ka ga hatta wannan batir ɗin za a kawo maka menene W, gashi nan 4.07 watt hour, 4.07 watt hour. Kowane abu akwai watt. To in zan ja wuta ko zan yi wani abu, sai in ce to TV na 30 watt, ko yin globe akwai mai 100 watt irin na jaja ɗin nan, akwai mai 40, akwai mai 50, sai in ce ina da globe guda biyu. Idan 100 100 ne, sai in ce an samu watt 200. Ina da fanka ɗaya, shi ma watt 80, sai in ce an samu 280. Ina yin cajin waya guda biyu, kowanne yana shan watt 5 5, sai in ce kaza, duk in irga, sai in ce a gidana ina bata watt 800. To igiyan da zan ja ɗin ma ya zama ƙarfinsa, shin zai iya ɗaukan ƙarfin watt 800? Eh, sannan zan sa. In ba haka ba, ina sa wata ran za ku ga wuta zai kama. Yanzu wannan siririn wayan da za a ɗauko hita na dafa ruwa, shi kaɗai watt 1000 ne yake ja. Wannan igiyan kuma bai isa ya ja ko watt 500 mai kyau ba. In ka zo kana sa hita, in dai baka cire da wuri ba, an jima sai kaga wuta ya fara kama igiyan, ko kuma ya buga, ko kuma ka fara ganin hayaki. In ka ɗauko cross wanda ake sa wasu TV, in ka ɗauko ka sa hita ko guga, guga shi kaɗai yana cin watt 1000. Cross kuma wayansa bai wuce ya ɗauki watt 200, 300 ba. In kai jahili ne kawai sai ka zo ka saka, kana sakawa tuni cross ɗin zai buga. In stabilizer ne za ka siya, za ka ce firiji na yana da watt 1500 ko 2000, to zan sayi stabilizer mai 3000 ko 4000. Ba wai kowane stabilizer za ka ɗauko ka sa ba, sai ka irga watt ɗin. Idan kana da irin abin da mata suke dafa tuwon nan na abin nan kuka na me na wuta, za ka ga kowanne akwai mai biyu, nan gefen yana cin watt 2000, nan gefen ma watt 2000. In ka haɗa watt 4000, inda za a ɗaura tuwo da miya ana buƙatan watt 4000, ko kuma nan wajen watt 1000, nan watt 1000, wani ƙananan kenan. In ka haɗa zai zama watt 2000. To in kina buƙatan za ki dafa tuwo da miya, sai kika dafa tuwo a nan kin kunna, kana murɗawa ɗin yana ƙaruwa. In ka ƙure ka ci watt 1000 a nan, nan ma ka ɗaura, bari in gama da wuri, ka ƙure ya ci watt 2000. Wayarin ɗin gidanku kuma igiyanku ba mai kyau ba ne, siriri ne. Kina cikin dafa tuwo za ki ga wuta ya kama igiyanku ko kuma abin naki, sai ki ga ya buga saboda ya ji zafi, wayan da aka ɗauko wannan ɗin ya basa zafi. Don haka dole a duba cewa watt nawa ne, shin igiyan nan zai ɗauki watt kaza? In sola ne, gashi in muka jona, sai in duba in ce yanzu solan nan yana kawo mana amp 8 ko 10, to wayan nan shin zai iya ɗaukan amp 10? In ba zai ɗauka ba, ina sawa an jima kaɗan wayan zai fara hayaki, an jima kaɗan yayi zafi, wani lokaci ma ya buga. Watt shine mai ƙarfin wuta. Transformer anguwanku misali in an basa watt dubu, misali mu ce watt 10,000 ko watt 20,000 ko watt 30,000, ko kuma anguwan kuna aiki da kayan wuta watt 35,000, sai ya yi wa transformer yawa, sai ku ga kullum yana bugawa, fuse yana fita, ko kuma transformer ya zama jajjawur, kullum kullum yana cikin rikici. Me ya faru? Ko igiyan fal waya kaga kawai wuta ya kama, wata ran dalma yana ɗiga, watt ɗin da aka ɗaura masa ɗin yayi over. Nan wajen kaga wani kanti akwai firiji, firijin ma kuma an sa AC, AC kowane ɗaya yana cin watt 1000 ko 2000. In suka taru suka yi mar yawa ba zai yiwu ba, sai an rage, ko dai a kawo transformer mai girma ko kuma a rage. To wannan watt shine ƙarfin wuta. Kowane kayan wuta ka ɗauka za ka ga akwai watt. Sannan mu zo na fudu, za ku ji ana cewa positive. Duk in ka yi karatun maths ma za a ce ma akwai positive number, akwai negative number. Wata ran a yi ma haka, a ce ma misali a sa 0 a nan, sai a ce ma 1, 2, 3, 4, 5, nan ma a sa 1, 2, 3, 4, 5, amma za a ce ma nan menene? Negative number. 1, 2, 3, 4, 5, za a ce negative. Nan kuma positive, shi ba za a sa alama ba, asali alaman positive haka ne, amma in positive ne ba za a sa ba. Sai a ce yanzu daga nan zuwa nan za a ce nan number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, positive. Yanzu ka samu daraja da yawa a nan, amma a nan kuma an baka 5 a nan an cuce ka, gwara a baka 0. Saboda me? Positive. Ma'anan positive shine babu. Ma'anan positive shine ko a ce babu, ko a ce ana bin ka bashi, Ko a ce inda ba komai shine negative kai, negative. Idan aka ce positive, aka baka ₦10, wani ya ce ma na baka ₦10 positive, yanzu kai ka samu ₦10. Amma sai ya zo ya ce maka na baka ₦1,000 negative, to wannan gwara ya ce maka na baka ₦1 ya fi. Ko kuma ya ce na baka, yanzu a nan wajen an baka ₦10, nan wajen kuma aka ce ana bin ka 1,000. To duk lokacin.